Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kuke iyayen yara? Iyayen yara a kula sosai. An kama wani matashi da yake tsintar famfas ɗin yara da aka yi amfani da shi yana sayarwa matsafa naira miliyan 1. Wannan wani matashi ne da aka kama da laifin tsintar famfas ɗin yaran da aka jefar bayan an yi amfani da shi yana sayarwa da masu yin tsafi. Ya bayyana cewa yakan sayar da kowane famfas kan farashi mai tsoka. Sannan ya ƙara cewa amfani da famfas ɗin da matsafan suke yi yana shafar yaran, don haka akwai buƙatar iyayen yara su dinga ƙona famfas ɗin da yaran suka yi amfani da shi maimakon a jefar saboda irin waɗannan miyagun mutane. Jama'a, akwai buƙatar a yaɗa, ma'ana a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana kuma su kula. Ya kai ɗan uwa, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin wanda suka kalli bidiyon nan, ya kamata ka sanar da jama'a ko kuma kai sharing ka tura musu wannan bidiyon domin jama'a su kula kuma su ankare. Ubangiji Allah ya tsare mu da irin wayannan miyagun mutane. Za ku iya lalubar tashar Himma TV akan manhajarmu na YouTube da kuma Facebook da Instagram da kuma Twitter domin samun sababbin bidiyon da za su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku su ilmantar da ku a koda yaushe.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.